Idan ma za a yi tasha ta Hausa, sai a yi tashar 'yan dirama. Nan ma suna musu aiki ne, suna lalata tarbiyyar ku. A ciki a kawo talla, ga wani mutum nan ya haifi 'ya'ya da yawa ya shiga uku, don haka in ka tashi haihuwa ka haifi aro biyu wanda za ka iya. A soki musulunci, har ma a zo ana dirama, wai annabi ya aure ya shekara 6, kai ka yadda ka ce ƙyale ƙyale ƙyale, kai ka rabu da wannan magana. Ana izgili da annabinku, ana izgili da addininku, kuma tashan nan da Hausa take magana, cikinku kuma aka kafa ta, kuma tana zagin addininku. Kai malam, muna shan duka, muna jin jiki a hannun waɗancan. Suka ce wannan haka muke yi, don haka ma idan zinari shine ƙarfinmu a duniya, ƙarfinmu na farko don kama duniya, da kuɗi muke kama duniya, to yana da kyau mu koma kan jarida domin ta zama ita ce ƙarfinmu na biyu. Su sun san mahimmancin midiya. Yanzu da muke magana da ku, musamman 'yan IPOB suna nan suna ta rubuta cewa sun goyi baya a kawo hari Najeriya. Suna ta rubutawa, har ma report yana cewa 92% of Nigerians are in support of abin nan military intervention in Nigeria. This is a big lie. Who are those Nigerians living outside Nigeria? Who are, if they are really Nigerians, let them come back to Nigeria. Let them come back and stay with us. From there, we get to know that they are Nigerians. They are not Nigerians. They are the enemies of Nigeria. We are not in support of any military intervention in our territory. We are not, and we will never support you. If you are talking of terrorism, to us, according to me, Netanyahu, Donald Trump, they are the biggest terrorists. They are the terrorists. They are the one terrorizing Palestine and other places, and you can see it on the ground. Wannan ba ma magana ba ce ta ja in ja. Mutane sun kusa mutuwa. Duk yadda za a yi dai Netanyahu ya kusa haɗuwa da Allah, kuma zai ci ubansa wallahi. Eh, shi ma Donald Trump ya kusa haɗuwa da Allah. Duk tsiyarka a shekara 60-70 za ka yi ta, ka shiga hannun mala'iku akan jinin jama'a da rayukan jama'a. Ha? To ai gaskiya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Suka ce wai menene natija, result da suke samu akan abin da ya shafi jarida? Suka ce yajibu an nakuna qadirina ala isarati aqli sha'b. Dole mu zama muna da ikon harzuka mutane inda ma nuridu. Duk lokacin da muka so mu harzuka mutane sai mu harzuka su, wa tahdi'atihi inda ma nuridu, mu kwantar musu da hankali lokacin da muke so. Abin da zai baka mamaki, wai sai mutum ya fito yana zanga-zanga, a yi kaza. Musulmai ne fa suka lalace suka fito zanga-zangan a saki Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu da ya zagi Ƙur'ani, ya zagi musulmi, ya zagi arewa, ya ba abin da bai zagi, ya siffanta mu da kowane irin mummunar siffa. A sake shi, kada a sake shi, wannan matsalar ku ce, bai ma shafe mu ba. Kai abin da ya shafe ka, abin da Allah zai tambaye ka akai, wai ka je zanga-zangan fito da makiyinka. Wani yana turo wai wani wane ne shaware. Wannan shawaren jaridarsa Sahara Reporters babu wanda ya kai shi sukan musulunci da musulmi. Mutanenmu suna da jahilci, suna da mantuwa. Wanda ya ce bai son ka jiya, yau da safe ya zo ya ce yana son ka, kila akwai dan abin da yake nema a wurin kai kwantala, shi yasa ya dawo ce yana son ka. Amma da yake mutanenmu suna da jahilci, mu muna da matasa masu cewa su 'yan gwagwarmaya ne, amma mafi yawa jahilai ne, wawaye. Mafi yawa jahilai ne, wawaye. Ko da mutum yana da digiri, sai ka ga sakaran mai digiri ne. Wani ma yana da masters, amma sakaran mai masters ne. Idan kai baka san makiyinka ba, akwai jahili kamar ka? Idan baka san asalin makiyinka ba, akwai wawa kamar ka? Mutumin da ya zagi ubanka, ya zagi uwarka, ya zagi gidanku, yake cin mutuncinka, in ya samu dama bai raga maka. Wayannan mutanen fa, mutanen Nnamdi Kanu, su ne fa suka ga 'yar arewa musulma da ita da yaranta mata guda huɗu, suka yi musu kisan gilla, suka zubar da jininsu da rana tsaka, kuma har yau ba abin da aka yi. Ko ba a yi ba ne? Ba a yi ba? Akwai mai ja kan wannan? Saboda ba sa, idan mutum yana iya kashe jaririnka, yaro da bai san komi ba, ko da muna ƙiyayya da kai, ɗanmu ya sani ne? Yaro da bai san komi ba suna iya kashe shi. Malam, da suka kama ka, jikinka zai gaya maka. Bai yiwuwa mutanen nan ka zo ka, to me ruwanmu da shi? Ku tattara shi ku maida shi ƙasarsu. Mu wallahi muna so a raba Najeriya. Kullum muna faɗin wannan. Wani ya daina zagin mu wai mu parasite ne, wane ne liability? We are not. A'a. We can defend on ourselves. Muna da mineral resources.
Muna da ƙasar noma, we have a lot. Kai, ko ba mu da komi, za mu iya tafiya mu dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ko ba mu da komi. Sannan mu yi contributing a lot akan ci gaban Najeriya, amma mu ce zo yana zagin mu, yana siffanta mu da mummunar siffa. Wai ku bokon ku bai da amfani ne? Yadda mutumin nan ya je ƙarya, ku ba za ku iya rubutu kuma ku je ba? Yadda suka fito midiya suke magana, ba ku da baki ne ku? Koko abinda kuka iya matasanmu sai dai ku kafe hoton malami don ya faɗi maganan da ta saba muku ku zage shi. Ba haka matasanmu suke ba? Duk midiyan matasanmu ya ƙare kan zagin malamai. Sai ka ga wani jahili wawa wanda bai san abin da yake yi ba a addinance, wai ya kafe hoton malami, wai yana wa malami martani, yana wa malami martani. Ka duba masifa ta wannan zamanin. Kuma wannan malamin ya fi ubansa fa, ya fi ubansa komi, amma ya kafe hotonsa yana zaginsa. Amma can wani ya haɗa ku ya muku fyaɗen 'ya'yan kaɗanya, bai iya maida mai martani ba. Don me? Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai taron da aka yi ranar 26 ga watan tara, on 26 of September 1982, 1982 aka yi wannan taro. A taron aka kawo wani fim da aka yi a Italy. Sunan fim ɗin Qumbulatun min Ajalil Islam. Suka ce time bomb da muka ajiye wa musulunci, nan da shekara 100 in ya tashi ba za a samu musulmi ɗaya ba. Ba wai bomb ba ne in reality, hanyoyi ne da za su biyo daga 1982 zuwa yau. Ƙaramar illa suka yi mana? Suka ce nan da shekara 100, wai aiki za su yi na shekara 100. Ai sun san ba mai kai shekara 100 a ciki, amma ajanda ce idan ka ɗauko ta inda rayuwarka ya ƙare, next one sai ya ɗora, har sai sun cimma abin da suke so a kanmu. Suka ce nan da shekara 100 idan wannan bom ɗin ya tashi, za a waye gari ba musulunci. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko kada ka yadda, wannan abin da Trump yake yi ƙiyayya ce ga musulunci. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko kada ka yadda, baya son musulunci kuma baya son musulmi. Don haka mu ma ba ma son Trump, ba ma son addininsa. Haka za a tsaya. Kuma ko da za a sa mana abin kisa a nan, sai mun faɗa. Ai ba yau ake ba. Sahabin da annabi ya aika wajen Kisra, ya aka kare? Sarki Kisra, Abdullahi dan Huzafatar Sahami, da wasiƙan manzon Allah a hannunsa, an aiko shi wurin sarki Kisra, sarkin duniya a wancan lokacin, su ba fawa. Ya ce a karɓo wasiƙan nan a hannun shi. Ya ce a'a, inna ma amara ni Rasulullahi, annabi ya umarce ni an adfaha ilaika yadan biyadin. Annabi cewa in baka wasiƙa ni da kai hannu da hannu, wa ana la ukhalifu amran li rasulillahi. Ni ko in annabi ya bada umarni ba ni tsallakewa, ko ka karɓa ko in koma da ita. Kuma rigar shi da an gani an ga mara kuɗi bai da shi, dole aka ba shi dama ya bada wasiƙar. Kaga mutane masu izza ko? Haka muke. Wayannan su ne almajiran manzan Allah. Da lalura ta je hoshi ya faɗa ɗan bursuna a hannun sarki Kaisar, ya suka kare? Ya ce ina kiran ka ga ka zama Kirista. Sai ce wallahi in mutu so 1000, in mutu in dawo har so 1000, ya fi mun alheri akan bar addini na. Kuma sarkin Kiristan ne na duniya yake ce mishi haka. Yace ina nan kan addini na. Yana zaune ga an ɗauko wasu 'yan bursuna, an ɗora tukunya mai ya tafasa, an jefa su a ciki. Ɗaya ana jefa shi sai ga ƙashi daban, nama daban, ya riga ya soyu. Aka ce yaya, kai ne na gaba, za a jefa ka, za ka shigo koko a jefa? Ya ce wallahi yanzu ma nake kin abin, na ma ƙara tabbatar da ba gaskiya ba ne, ina ƙara kin abin. A haka aka tsaya. Ku tsaya kan aƙidar ku, ku tsaya kan addinin ku. Mu ba ma cin mutuncin addinin kuwa, ba ma yi, amma ba mu cin mutunci. Allah ta'ala ce la tasubbu allazina yad'una min dunillah, kar ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah. Kar ka je ka zagi Kirista ko wani sai ya samu dama ya zagi Allah. Mu ba ma haka, ba ma zagin su, ba ma zagin addinin su, ba ma kira a zage su, ba ma kira a zage addinin su. Mu dai muna nan akan wannan musulunci, kuma barazanar Trump ba ta samu bar musulunci, kuma ba ta hana mu faɗin gaskiya. Kuma har gobe ko za a ɗauke mu a je a rataye, a wurin mu Trump mutumin banza ne wanda ya bada gudunmawa aka kashe mata da jarirai a Gaza. Wannan mu shine a gurinmu, kuma haka yake, kuma ba zai canja akan haka ba.
Sai in ya dawo ya tuba kafin ya mutu. Kila kuma a wannan bala'in zai mutu, Allah ya tsare mu. Wannan muƙabala da aka yi ya tabbatar da cewa Yahudawa ba za su iya yadda an yamtalika aduwahum misla haza silahi, a ce maƙiyin Yahudawa ya mallaki makami mai linzami. A wannan taron suka ce duk yadda za a yi, in dai mutum ba mu ba ne bai mallaka wannan makamin. Wallahi a yau idan ka mallaki nuclear weapon, an daina faɗa da kai, sai dai sulhu. Eh, Pakistan, Allah ya musu albarka, suka lallaba suka mallaki wannan makamin. Wanda ya dagari hancinsu, su ma su dagari hancinsa. Da ana ganin sakwa-sakonsu, da tuni an taɓa su. Kwanan baya da India a fim, India ta fi ƙarfin Pakistan a fim, kullum haka suke nunawa. Amma kwanan baya da India ta ɗan dagari hancinsu, da suka mai da raddan shadidan muqni'an muji'an, suka mai da musu raddi mai tsanani mai ƙarfi wanda ya ji masu rauni, sai ga duniya ta shigo, ai sulhu, ai sulhu. Domin sun ce wanda ya matsa mana za a fasa bam ko ya huta. Wallahi ina rantsewa da Allah, kuma na san duk duniya tana jina, wallahi in ina da makami mai linzami yanzu sai na harba shi duk a mutu, wallahi. Kuma wannan shine fahimta ta. Ko dai a daina kashe musulmi, a zauna lafiya, kowa ya bauta wa Allahnsa, wa'azi kowa na iya yi, ko kuma in jefa, a zaɓi ɗaya. Idan ba yadda ba kawai sai in jefa shi, kowa ya watsi a je gaban Allah hisabi. Yau ga shegantaka. Ai bai yiwuwa mu bari ai ta kashe ƴan uwanmu nan da can dan ba mu da jarida, dan ba mu da baki. Mu ake cuta a duniyance, wallahi musulmi ake cuta a duniya. Ka duba abin da aka yi Myanmar, musulmi a ɗan ƙasa fa bai isa ya je firamare ba, bai isa ya je sakandiri ba, bai isa ya je jami'a ba, kai sallan ma aka hana shi. Duniya ba ta kallo? Me yasa Trump bai je ba? Saboda shi kafiri ne, su musulmai ne. Kaji matsalar. Waɗannan kuma da ya raɓe da su, wai zai zo ya taimake su. To ya zo ya taimake su. Muna nan muna jira. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka daga ciki, kamar dai yadda Allah ta'ala yake faɗa, ya ce kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka hura wutar fitina, a tufa'a Allahu, sai Allah ya kashe wutar. Duk inda kaga ana yaƙi a duniya, wallahi su ne. Duk inda kaga ana fitina a duniya, wallahi Amerika ce kan gaba wajen wannan fitina. Kamar yadda Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ko kwanan nan ya yi wani program a gidan talabishin, kuma ya faɗi gaskiya, ya ce Amerika ke ɗaukan nauyin Boko Haram, su ke ba su makamin da ke harbo jirgi. Ya za a mutum ya ɗau shinkafa, buhun shinkafa zai fita da shi ƙasar waje a harbe shi da bindiga, amma mutum ya shigo da manya-manyan bindigu masu harbo jirgi shi ba a gan shi ba? Shinkafa kuke gani, ba ku ganin makami? Wannan abin tambaya ne ai. Ya kai haka? Makamin da ake kashe mutane a ta ina ke shigowa? Dole ne gwamnati ta tsaya akan abin nan fa. Dole ne a securing border. Wannan shugaban sojoji da ya sauka kwanan nan, Christopher Musa, muna kyautata mai zato, mutum ne dattijo. Abin da ya bayyana gare mu, mutum ne dattijo, ko ba komi dai ba mu taɓa jin wata magana a bakinsa ba wadda ke nuna baya da dattijantaka. Daga cikin bayanin da yake yi, matuƙar Najeriya ana so mu zauna lafiya sai an magance matsalar boda. Kuma gaskiya ya faɗa. Gaskiya kowa ya faɗi gaskiya za a karɓa. A matsayin shi na masanin tsaro wanda ke shugaban sojoji lokacinsa kafin ya sauka, ya ce ba a iya zama lafiya yadda ake so a ƙasan nan sai an magance matsalar boda. Bai yiwa ku ƙyale boda ku a buɗe, kowane abu zai iya shigowa ciki kuma ku zauna lafiya. Idan ka ga an kama masu safaran makami guda ɗaya, Allah kaɗai ya san wanda ya wuce ba a kama ba. Ai ka tambaya, masu kashe mutane a daji wa ke kai musu bindigogi? Shine Shek Gumi ya yi wannan magana, Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ce su American ne za su riƙa ba su makami, faɗan bai ƙarewa. Amerika kanwa uwar gami, shugaban munafukai ta duniya. To kaji, Allah kai mana maganinsu. E, duk da dai a ƙasar Allah kuma ya taimake mu. Trump yana faɗa da musulunci, aka yi zaɓe a New York, musulmi ya kada shi. Shikenan. Kana faɗa da musulunci, musulunci ya kada kai cikin gida. Yanzu gwamna ko wanda yake mayor, matsayin gwamna na New York musulmi ne.
Bakin ciki dai sai ya kashe Trump. Ya yi bala'i, ya yi adawa, mutane suka ce a'a, muna da hankalinmu, ga mai lafiya shi za mu zaɓa da mu zauna lafiya. To yanzu dai musulmi ne, kuma dole Trump ya yi da shi, ko yana so ko baya so, kuma ya fito ya mai fata-fata, tunda su wajensu ana da daman magana. Allah mun gode maka. Sannan the most fastest growing religion in the world is Islam. Addinin da ya fi kowane addini amsuwa a duniya shine addinin Musulunci. Sannan addinin da ya fi kowane addini amsuwa a America shine addinin Musulunci. Kai, Allah shine Allah. Kana faɗa da Musulunci, Musulunci na cinka a cikin gida, baka da kwanciyar hankali. Ko dai ka bari ka zauna lafiya, ko ka ci gaba bakin ciki ya kashe ka. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka waɗannan mutane duk lokacin da suka ainihin tada wutar fitina, sai Allah ya kashe. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Allah baya son masu ɓanna. Me yasa suke yi? Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su dishashe hasken Allah da bakunan su. Allah ya ƙi, sai ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Daga cikin hanyoyin da suka biyo, sun nisa mu da Alƙur'ani, da karanta Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani, hukunci da Ƙur'ani. Idan suka bar mu muka yi waɗannan, ai ba za su yi nasara a kanmu ba. Ƙwarai kuwa, shi yasa aka shagaltar da mu da rudani iri-iri. Mutane na ci gaba, ku kuma yayanku na TikTok. Duniya ta yi gaba, tana neman kuɗi da ƙere-ƙere, mu kuma har yanzu ba a daina faɗan daba ba, ba a ma natsu ba bare a ƙero wani abu. Ka ga yara, Allah ya ba mu matasa, sama da kaso 70 a Najeriya matasa ne. Da za a bar kowa ya aiki da iliminsa, wallahi sai mun gagari duniya. Wa'annan matasan da suke faɗan daba kake ganin su kamar a banza, wallahi kowa yana da baiwar da Allah ya masa. Wani za a kai shi makaranta ya kasa gane komi, amma duk irin injin da ka bashi zai kwance ya gyara, bai yi amfani ba. Wani idan ka bashi gini zai gina fiye da baka tsammani, bai yi amfani ba. Ba a saka matasan inda za su yi amfani ba. Idan mutum ya sata kaza a Najeriya aka kai shi prison, in ya fito sai ya fito amroba, ya waye da barna fiye da da, gara ma ba a kai shi ba. Maimakon a ce duk wanda aka kai prison ya fito ya iya plumber ko ya iya taila ne ko a ya dai iya wani abin da zai dogara da kansa ta yadda zai daina mugun hali. Mu Najeriya ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kawai dai ƙarya aka yi haka ce wai correctional center, correctional center, kawai dai ƙarya ne. Amma ka je ga yadda mutane, kai ka san wa'innan ba correcting ɗinsu ake ba. Dole Najeriya ta zo ta yi tunani ta ga yadda za a yi utilizing, a yi amfani da kwakwalen matasa, a ba su aikin yi. Wai me yasa kai ɗan siyasa kake bakin cikin mutane su ci su ƙoshi? Me yasa ci a ƙoshin ma kana bakin ciki? Dan mutum ya ci ya ƙoshi gwaninta yayi? Duniya ta wuce barazana abinci. Ka je ka bincika, duniya ta wuce barazana abinci. Shi yasa lokacin corona su suna bi a titi ake aje abinci, ka buɗe gida ka zo ka ɗauka ka koma cikin gida, ga abinci nan bisa titi gwamnati ta zuba. Mu kuma a nan an kulle mu a gida, ba ci ba sha, sai da muka yi tawaye muka fito. In ba ka ba yunwa tana kashe mu. Ai ba ɗaya ba ne. Kuma ta ce maka za ka ga Ingila ma an kulle mutane, da aka kulle mutane ba ba su abinci ba. Kai da ka kulle mutane uwan ka ba su? Don haka ya ku ƴan uwa, mu sani ababen suna da yawa, amma daga ƙarshe abin da nake so ‘yan uwa mu kiyaye shine babu ko shakka wanda baya son ka baya son ka, kamar yadda Allah ya ce la yarqubu fikum illan wala zimma. Ba su raga muku, ba za su lura da wani abu na dangantaka ko ‘yan uwantaka ko zaman tare ba. A'a, yurdunakum bi afwahihim, suna muku daɗin baki ne kawai, wa ta'aba qulubuhum, zukatansu kuma ba sa ƙaunar ku. Ba za su gushe ba suna tunkuɗo muku wutar fitina lokaci bayan lokaci. Yau in sun kawo Boko Haram kun tsallake, gobe a kawo bandit a tsallake, jibi a kawo wannan, haka dai za su yi ta yi. Me yasa America akwai musulmi akwai kirista ba a faɗa addini? Ingila akwai musulmi akwai kirista, me yasa ba a faɗa addini? Me yasa? Sai mu, saboda mun bari wawayen cikinmu suke ƙararrawa a madadinmu. Ribar da zaka ci a matsayinka na musulmi, ka gamsar da makwabcinka kirista ya fahimci musulunci ya shiga, to ka ci riba. Idan baka iya haka ba, rabu da shi da lamarinsa, ba ruwanka da shi. Amma bai yiwuwa dan mutum baya addinin ka ka ce dole sai yayi. Ina maganar Allah da ya ce la ikraha fid din?
Allah bai ce haka ba? Allah ce ba tilas, kada a tilasta wani ya yi musulunci. Kad ta bayyana rushidu min al. Gaskiya ta bayyana, bata mata me ta bayyana. Mu yi ƙoƙari mu ainihin gyara ainihin zukatanmu. To kaji, shi yasa daga cikin abin da za su yi mana, suka ce za su ɗauki wasu 'ya'yanmu, za su ɗauki 'ya'yanmu su yi amfani da su su yaƙe mu. Shine izbahul Islama bisikinil islam, ku yanka musulunci da wukan musulunci. Me ma'ana wannan magana? An yansha fi biladil Islami unasun, a samu wasu mutane su taso a garin musulunci, ya takallamuna lugatana, yaran mu suke yi, wa yashrabuna ma'ana, irin ruwan da muke sha shi suke sha, wa yastanshiquna hawa'ana, suna shakar irin iskan da muke shaka, illa annahum, sai dai su ɗin nan wato ummal ne, umala ne, umala agent ne na kafirai. Mutum ne addinin ku ɗaya, ƙila ma ɗan kwamitin masallaci ne, amma agent ne na kafirai. Yuharibuna da'awata, suna yaƙar da'awar da ake yi, wal ulama, suna yaƙan malamai, wa du'at, suna yaƙar wannan da'awa ba dare ba rana. Idan ka koma ɓangaren shugabanni, suka ce wa sanaktaru min bainil ammati ru'asa a idariyina min mallahum mayulil abidi. Suka ce za mu zaɓa, in aka zo zaɓe sai Amerika ta duba ta ga waye wawa a ciki, waye sakarai wanda zai fi mata abin da take so, ko Ingila ko kaza, sai su ce a mara mai baya, su bashi kuɗi, su bashi komai ya ci zaɓe. Suka ce min mallahum mayulil abidi, wanda yake da biyayya irin ta bayi, ka san bawa bai da magana sai na'am ya sayyidi ko. To haka fa Amerika take so. Idan aka ɗauki man mu aka kai misali daga Najeriya, sai yadda suka so, ɗan abin da ya rage a dawo mana da shi. Idan ba ƙwaƙwalwa ta samu matsala ba, ta ya za a ci a haƙi mai a Najeriya, a ɗauke shi a biya mai kuɗin jirgi, a kai shi Amerika a tato shi? Idan aka tato shi, a cire mai kyan, a ɗauko mara kyan, mu sake biya mai kuɗin jirgi, a dawo da shi a sayar. Malam, ko ruwa ne dole ya tsada, dan ya sha yawo, ya sha daɗin jirgi, ko ba haka ba? Shi yasa duk abin da aka yi yau, a ce matatarku ta lalace, gobe masifa iri-iri. Akwai 'ya'yan da 'ya'yanku ne, amma da su ake haɗa kai ana yaƙakku. Ban san ko jama'a suna gane magana ba. Suna nan da su ake yaƙakku. Umala ne, agent ne, su yaƙi da'awa, su yaƙi masu da'awa, su yaƙi duk abin da ake yi. Don haka in aka tashi zaɓe, sai sun duba mutumin da yake dolo, wanda bai da wayau. Daga cikin laifin da ya sa Trump yake so yaƙi Najeriya, in ba gane ba, shi Bola Tinubu shugaban ƙasa ya fi alaƙa da Faransa. Shi kuma idan ya zaɓa, kaga ai da Buhari shi ya fi alaƙa da Amerika da Ingila, ko ba haka ba? Can yake musu yadda suke so. To shi yanzu wannan ya fi alaƙa da Faransa. To bari su huro mai wuta, in ya ji zafi su ma zai ɗan karkata ya riƙa kai musu nasu. Shi kenan sai ka ji shiru. To yanzu mun fasa, mun gano Najeriya mutanen kirki ne, sun ma yi sulhu tsakanin su, don haka muna muku fatan alheri. Eh, ba dai ya fara zuwa ba, magana ta wuce. Kai, Allah ya tsare mu da bala'in waɗannan mutane. Shi yasa wallahi shugabannin Afirka, shugabanni na Afirka, babu abin da za su iya wa al'umma su sai dai al'umma ta zagin su. Ka duba abin da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, 92 year old wai shi aka ɗauka matsayin shugaban ƙasa, shekara 92. Yanzu don Allah, wanda ya shekara 92 bai gigice ba? Shekara 92, duk wanda aka haifa ɗan shekara 40 a Kamaru bai san wani shugaban ƙasa ba a Kamaru sai Paul Biya. Kuma wallahi ba zaɓe ya ci ba. Abin da ya faru a ƙasa ya nuna maka bai ci zaɓe ba, amma Turawan tun da suna amfana da shi sun yi shiru. Da ba su amfana da shi, da yanzu ka ji magana, amma sun bari an rantsar da shi. Haka fa ake yi. Wato mu wanda yake nan gurin 92, ai shi ma ya kai wancan shekaru da ka gani, ai na takarda ne wanda ke nuna shekara 10 ya ba ɗiye shi. Da ɗiye shi ta yi birthday da shekarun da ya faɗa, sai ya ga da shekara 10 irin auren wuri aka yi mashi. Ko ba haka ba? A to shi ne magana. Bi ma'ana waɗannan mutane sun tsufa. Idan kana matashi ba za ka ci primary election ba, bare ma a tsaye da kai. Ba ka cin primary election, bare ma a tsaye da kai, bare ma ka yi takarar, bare a zaɓe ka. Kai ko an zaɓe ka ba a baka. Kai, muna cikin yanayi kuma muna shan duka.
Kuma dole mu faɗa muna shan duka. Al'ummarmu tana cikin yunwa, al'umma tana cikin talauci. Ka je asibiti ka gani, ka je asibiti ka ga yadda al'umma ke fama, suna mutuwa. Ɗan ƙaramin ciwo malaria zai kashe mutum saboda bai da kuɗin magani. Cizon sauro kawai zai kashe mutum saboda ba kuɗin magani. Idan an faɗa su ce wai ai an harzuka, ba harzuka jama'a ake ba, ana gaya muku cewa ku gyara, kai wa al'umma hidima, bayan ka mutu su maka addu'a. Shi yasa yau kowa yake rabewa ce wai shi ma sunan shi Sardauna, shi da Sardaunan garinsu, aikin shi daban na Sardauna daban. Me yasa kowa yake so a sa mai suna Sardauna? Saboda Sardaunan mutumin kirki ne. Ya rasu yana da shekara 54. Ka duba aikin da yawa al'umma, ka duba abin da yawa musulunci. Sardauna gaba ɗaya mutuwarsa fa 54 years yake da shi. Tafawa Balewa ma bai kai haka nan ba. Yara ne matasa masu himma, masu zuciya. Ana ganin cewa an musu tarbiyyar Turawa, za su zo su kashe ƙasarsu, suka ƙi yadda su kashe ƙasar. Sai aka ce to su a kashe su. Waɗanda suka yi musu juyin mulkin nan Turawa suka aiko su. Inda ba su suka aiko su ba, ba a yadda. Su suka aiko, suka ba su goyon baya, suka kashe wa'innan mutane masu nagarta. Tun daga lokacin ƙasar mu take walle-walle, har yanzu dai tangal-tangal muke, za mu kife, za mu miƙe, Allah shi kaɗai ya sani. Allah ka tsaye da mu lafiya, ka kiyaye mu daga dukkan sharrin mai sharri. Allah ka tsare mu daga sharrin cikin gida da sharrin waje. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Zaman da muke da abokan zaman mu Kirista, Allah ka fahimtar da su mu ba maƙiyansu ba ne, kuma mu ba mu da nufin su da sharri. Abin da ya haɗa mu zama shine ƙasa ɗaya, da mu da duk wanda muke ƙasa ɗaya, ko yana addini ko ba ya da addini. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.